A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai suna na Alai Sidi Usman Waziri, Unguwar Rai, ƙaramar hukumar Ɓaure a nan jihar Katsina. Amma a nan cikin garin Katsina ko da sauransu an fi sanya da cewa Alai Sidi Ɓaure. Amma kuma idan ka je Ɓauren, suna na Alai Sidi Unguwar Rai, dan can ne mahaifata.
To me ya faru da kai da iyalinka?
Abin da zan iya tunawa, abin da ya faru da ni ranar 21 ga watan 10 shekara ta 2022, bandit sun shiga gidana da ke garin Unguwar Rai, sun yi garkuwa da matata tare da jaririnta ɗan wata 3, wanda suka tafi da ita tsawon kwanaki 8, suka yi mata fyaɗe, kuma suka tilasta mini biyan kuɗin fansa naira miliyan 20. Kana bayan an ba da kuɗin fansa kuma suka sako ta.
To bayan nan me ya faru a taƙaice?
To a taƙaice, bayan nan abin da ya faru, lokacin da ake ba su kuɗin fansa, mun ɗan yi dabara wadda muka samu alaƙa ta gane wani guda ɗaya daga ciki, wanda daga baya cikin taimakon Allah da addu'o'i da muke da taimakon jami'an tsaro, rundunar DSS da ke jihar Kano ta kama mana wani guda ɗaya mai suna Alasan Yahaya Yashi a Kafanchan, a wannan a jihar Kaduna.
Bayan an kama shi, me ya biyo baya?
Bayan an kama shi, mun roƙi su DSS su ba mu dama mu zo mu gan shi domin mu tattauna da shi. Suka ba mu dama, muka zo, aka fito da shi, muka tattauna da shi. Ya zana mana mutane guda tara wanda su ne suka haɗu suka yi wannan abin. Kuma ya zana mana cewa akwai mutane biyu wanda 'yan garinmu ne, ɗaya Bahaushe ɗan cikin gari, wanda ya ce da nan ya taɓa ganin shi, ɗan dogo ne baƙi mai ƙaton kai, amma da Hamza da na Kuntu su ne suka san shi. To a lokacin mu damuwar mu mu gano su waye, muka tafi bincike, kuma cikin yarda Allah aka gano su kuma aka kama su. To lokacin da muka kama ɗaya na ƙarshe, mun kama shi a Kwara State, a Kaiama Local Government, 'yan banga suka kama wannan shi. Muka zo watan office ɗin 'yan sanda da ke Bani Division. Ya yi confessing kuma ya yi indicting cewa Iliya Dagacin Mantau, wakilin hakimin 'yan Maulu ɗan Ruwatan Daura, Umar Faruk Umar ɗan sarkin Daura, wanda shi ne ya sa su su je su yi kidnapping ɗina, su karɓi miliyan 100, su kashe ni. Kuma zuwa wannan lokaci muka zo muka so a kamo shi dai, aka yi ta mana dai ba haka ba, ba haka ba. Ƙarshe dai ba mu gamsu ba da binciken da 'yan sanda suka yi a state headquarter, a CID headquarter. Muka je muka rubuta petition zuwa office ɗin AIG Zone 14 da ke nan Katsina ɗan Dagoro. To ƙwarai da gaske sun taimaka mana. AIG Basil Idegu, Allah ya sa ya karɓi kalmar shahada, muna mai fatan alkhairi, muna mai fatan Allah ya sa ya zama Inspector General of Police a nan wannan ƙasa tamu mai albarka. Ya ba da umarnin cewa duk wanda aka yi indicting a je a kamo shi. Aka je aka zo da Iliya Dagacin Mantau, suka rubuta request ga kotu ta kawo musu wannan suspect da indicting ɗin. Aka zamanar da su akan banci ɗaya, aka sake tambayar wannan kidnapper da ya ce shi ya sa su, ya sake mai da jawabi, aka yi bidiyon shi. Suka ce in ba da kuɗi a maida CD domin a sanya a kotu a yi playing a matsayin evidence and the witness. Kuma an yi hakan. Amma yanzu kwatsam labari ya zo mana da ranar tsaka cewa 'yan sanda an kai musu kwafi na advice cewa an yi discharging ɗin Mantau. Kuma mun samu cikakken labari an kai advice ɗin kotun da ake mentioning ɗinsa, za a ɗauko shi daga gidan yari a zo a sallame shi, wanda dukkan bincike ya nuna cewa shi ne ya yi wannan abun. Kuma a baya ma lokacin da aka taushe mana bincike ɗin a wurin 'yan sanda, mun garzaya wajen DSS, wanda ogan da ke heading ɗin jihar Katsina ya ba yaransa umarni da ke Ɓaure ya tafi yayo bincike. Kuma ya yo bincike, ya kawo report cewa lalle binciken da yo, Iliya Dagacin Mantau criminal ne, iya tare da barayi. Kuma daga baya director DS da ke jihar Katsina a wancan lokacin, Samson Abdullahi, wani ɗan oke na yayi ritaya yanzu, ya tabbatarwa da OC DSS ɗin Ɓaure cewa ya ga report ɗinsa, amma abin ne akwai interest na siyasa da na sarauta. Ƙarshe dai ya ce mai wannan magana a barta.
A wannan ba zargi ba ne kamar da aka ce akwai siyasa da sarauta?
Babu zargi, ai kaga shi basarake ne kuma ɗan siyasa ne. So that kaga duk abin da aka ce ya faru, ai akwai ma abin da ba bai kamata in faɗe shi yanzu ba, tunda kira ne zan yi yanzu na neman maslaha, wanda idan bata samu ba kuma ka gani ba yadda zan yi ba, zan ɗaukaka ƙara. Yanzu ma har na nemi ma a wajen Barkata ya booking ɗin appointment, kuma za mu rubuta petition da complaint mu tura office ɗin Attorney General na ƙasa da office ɗin AIG, wannan IG, Inspector General of Police, da office ɗin EDG, da kuma office ɗin Nuhu Ribadu.
Saboda haka akwai
Wani kira to kake da shi? Akwai wasu mutane da kake kira a gare su dangane da wannan batu?
Eh, na farko gaskiya kira na ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ina mai tuna mara cewa a matsayin shi na zababben gwamnan jiha, al'umma duka kowa nasa ne, da wanda ya yi shi da wanda bai yi shi ba. Siyasa ta wuce, mulki ake, kamar yadda ya faɗa lokacin da aka zaɓe shi gwamna. Ya ce da ɗan APGA ma ya fara ambata, da ɗan PDP, ɗan APC duk ɗaya ne, yanzu mulki ake yi. Kuma yana ikirarin shi shugaba ne mai adalci. To kiran da nake gare shi, duk shugaban da yake ikirarin shi mai adalci ne, bai kamata ya killace kansa ba ko wasu killace shi. Ya kamata a ce duk wanda yake son ganin shi zai iya ganin shi available.
A taƙaice me kake so ka ce? Kamar kana so gwamna ya sa baki domin a yi maka adalci kenan?
Ina kira ga mai girma gwamna ya sa baki a wannan abin domin a yi min adalci. Ban so in sanar da shi ba ta wannan hanya, domin na yi ƙoƙarin ganin sa, na shiga Government House har sau huɗu, na shiga ta hanyar mai martaba Sarkin Katsina, na kai koke, ya haɗa da sarkin labarai, mun je Government House, mun shiga ofis ɗin sakataren gwamnati har two times, amma dai bai yarda ga gwamna ba. Na bi ta kan ADC da yanzu haka ina da lambar himuna ma chatting da shi a WhatsApp, amma ya ki bani dama an ga mai girma gwamna. Na bi ta kan Yahaya Galadima Charanchi, na bi ta kan chairman na local government ɗin Charanchi, Ibrahim Sani Koda, wanda mutumina ne, amma duk ta gagara in ga mai girma gwamna. Ina kira ga mai girma gwamna, wannan jihar da kake mulki ta Katsina tana da zone guda uku. Zone ɗin wannan namu da Daura shi kadai ake zaman lafiya, kuma kowa ya san babu bandit a wajen wannan. Wannan mutum shine ya sa wani yaro da yake ƙarƙashinsa, Zahairu Umar, kuma ɓarawo ne, kowa ya sani. Kuma shi wannan shine indicted ɗin Mantau cewa ya je ya nemo kidnapper a duk inda suke, a zuwa ɗauki Allah CD a karɓi miliyan 100 a kashe ni. Kuma ɓarayin nan sun tabbatar mun da Allah yana so na, sau 10 suka je nema na ba sa samu na. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna, kamar yadda ka yi alƙawari cewa kana rantsewa da Allah wanda ya baka mulki, ko uwa ɗaya uba ɗaya kake da mutum aka yi indicting ɗin a cikin wani abu, ba za ka saurara mar ba. So akwai abubuwa da dama wanda suka shafe ka, amma wanda in na faɗe su yanzu haka kamar na ɗan yi rashin kunya ko na yi cin zarafi. Amma dai ni ina kira ne akan amin adalci. Kamar yadda na ce, idan ba a yi adalci ba, ba zan yadda ba, ban yadda ba, ba kuma zan yadda ba. Saboda haka duk abin da aka yi a wurin 'yan sanda a matsayin ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda da a wurin darakta DSS, wanda ido na ya gane min kuma ina da hujjoji da shaidu, idan na je wajen barkatai duka zan bayyana su. Wannan abin ina yin ne bakin rai bakin fama, ko a bakin raina babu gudu babu ja da baya, zan nemi haƙƙi da. Kuma mai girma gwamna, kana da mutane a ƙaramar hukumar Ore, ka buga ka ji cewa wane ne daga cin Mantau, har gidan gala gare shi. Yanzu haka ina da bidiyon shi na fitsara kala kala, dan ta'adda ne, kamar yadda OCDSS ya rubuto report daga ƙaramar hukumar Ɓaure, abin da ya ji a wajen mutane. Mutanen ƙaramar hukumar Ɓaure suna jin daɗi, suna addu'a tafiye da mutumin nan, suna cewa Allah ya sa ya tafi kenan har abada. To gashi yanzu bayani ya zo mana, legal advice yana nan a kotun da ake mentioning ɗinsa, kuma an yi kaiwa 'yan sanda kwafi cewa an yi discharging ɗinsa. Akan wani dalili? Abu na da hujjoji, su caje shi mu je kotu ya kare kanshi. Ina da hujjoji da zan bayyana a gaban kotu wanda suka nuna shine ya kirkira wannan abin. Babu kidnapper a Ɓaure, ai ba a taɓa yi ba. Saboda haka akwai abin da yake tsakanina da shi ƙasa. Mutum ne dama azzalimi wanda yake kwacewa mutane gonaki da fulotai. Ban san yanzu haka muna da case na mutum bakwai a state CID, ya kai shekara nawa an tsoma baki daga masarauta an hana a yi case ɗin. Wannan ce ta sa yana kwacewa mutane gonaki da fulotai, muke ɗauka musu lauya, suna zuwa kotu suna ƙarin, suna karɓe kayansu. Wannan ta kawo yake ganin yaya zai yi hallaka ni. Abin da ya ba su umarni dama magana ce ta kisa kawai. In sun ɗauke ni ko fan taɓa sama suka amsa su kashe ni. Kuma shi ya ba su umarnin cewa su yi raping ɗin matata don su ci zarafi na. To saboda haka wannan muke kira da mai girma gwamna, wannan shi ne kira na. Ina kira ga mai girma gwamna da girmamawa da respect. Ina fatan za ka saurari kokena, kuma za ka duba wannan, kuma za ka yi magana, kuma za a kai wannan mutum kotu a hukunta shi sakamakon abin da ya yi.
To muna godiya.